بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu, darasi na tara kenan a cikin littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Yau za mu yi karatu a cikin bayanul ilmin ladhi huwa fardu kifaya. Watan bayan ya yi bayanin ilimin da yake fardu ayin, ya kuma ci gaba da bayanin ilimin da yake shi kuma fardu kifaya. Mun dai yi bayani gwargwado akan ma'anan abin da ake nufi da fardu kifaya a baya. Farkon abin da ya fara a wannan babin shine ya yi ƙoƙarin tasnifin ilimi gaba ɗaya, cewa ilmoma ta hanyar da ake samun su, watan wace hanya ake bi don a sami ilimin. Ya kalli abubuwan a gaba ɗaya, ya yi fitar da hanyoyi guda huɗu wanda dukkan ilimi ba zai wuce a same shi ta ɗaya daga cikin wannan hanyoyi hudun ba. Hanyar farko shine ta hanyar shari'a, watan ta hanyar manzanni, ta hanyar abin da manzanni za su kawo wa mutane, wanda yake ɗan adam da ƙwaƙwalwansa ko da watan tajribarsa ko da hankalinsa ba zai iya isa zuwa ga waɗannan nau'o'i na ilimi ba. Dole sai dai a share, sai manzanni ne za su zo su gaya mashi wannan abu kaza mai kyau ne, wannan abu kaza mara kyau ne, ko abu kaza a yi shi, ko abu kaza kada a yi shi. Wannan matsala ce wacce tana da alaka da shahararriyar matsalan a sabanin malamai na malaman aƙida tsakanin asha'ira da mu'tazila, da kuma mawkifin da maturidiya suka ɗauka tsaka-tsaki. Matsala sananniya wadda ake cewa mas'alatu tahsini wa taqbihi al-aqliyai, wanda ta shiga cikin fannoni da dama, ta shiga cikin fannin usulul fiqh bayan kasancewanta asalinta daga cikin ilmul kalam. A duk da dai ba a kanta muke magana ba, amma dai muhimmin abu shine shin hankali da kansa yana da istiklali da gane abu daidai ne ko abu ba daidai ba ne? Hankali da kansa zai iya gane abu ya kamata a yi ko bai kamata a yi ba. To kamar da yadda muka sani, wannan matsala ce ta saɓani. Kila a gaba insha Allah mun sami lokaci a za mu yi magana gwargwado a kai, wanda muna ganin cewa a mawkifin malaman maturidiyya shine abin da malaman Ahlus sunna wal jama'a suka yi istikrari a kai a ƙarshe daga baya. Sannan abin da ya shafi har yanzu wannan matsalar na abin da shari'a ya zo da shi yana da alaka har yanzu da sananniyar matsalar nan ta ibadu wanda suke ma'qulatul ma'ana da ibadu wanda suke gairu ma'qulatul ma'ana. Muhimmi dai shine ya kasa su kashi huɗu. Kashi na farko, abin da shari'a ya zo da shi babu daurin hankali a cikin riskan yadda za a yi shi ko kyansa ko rashin kyansa. Abu na biyu, ilmoma wanda hankali ne yake shiryarwa zuwa ga riskansu, shine kamar ilmul kalam. Kamar yadda muka sani, abubuwa da yawa daga cikinsa ana isa zuwa gare su ta hanyar hankali ne, kamar ilmul mantiq. Shi ma kamar yadda muka sani, wasu ma suna ganin cewa idan mutum yana da isasshen hankali baya bukatan wannan ilimin, watan mai hankali yana wadatuwa da shi, kamar yadda dai aka faɗi a cikin wanda wasu malamai suke istidrak ga mawaƙi da yake faɗin mai sullam والقولة المشهورة الصحيحة جوازه لكامل القريحة ممارس السنة والكتاب ليهتدي به إلى الصواب. Suke ganin cewa abin da ya kamata akasin haka ya kamata ya faɗa. Muhimmi dai akwai ilmoma da hankali ake isa zuwa gare su, sannan akwai ilmoman da ake isa zuwa gare su da tajriba. Watan tajriba shine gwaji. Ya ba da misalin su kamar ilimin likitanci wanda yake tajriba ne yake kaiwa zuwa gare shi, gwaji yau da gobe, a gwada kaza, a gwada kaza, haka har isa zuwa gare shi. Da ilimin hisab, wata an ce hisab shine ilimin lissafi, ba wai ilimin hisabi kawai a yanda mutane da yawa suke fahimtar shi a matsayin wani fanni na bincike ba. A'a, ilimin dai hisabi wanda ake isa zuwa ga sanin abubuwa na falak da sauransu ta hanyarsa, da kuma ilimin lissafi dai gaba ɗayan shi. Wannan yana nuna mana wato malaman musulunci sun yi nisa da riskan abin da malaman zamani suka isa bayan asru tajriba, ko bayan ƙoƙarin da Bacon ya yi na maida ilimi nukla nau'iyya daga mantiq zuwa tajriba, da dai da abubuwan da muka sani a cikin wannan.
Wannan ƙoƙari da malaman Turawa suka yi, malaman Musulunci sun ba da gudunmawa mai yawa a wannan janibin tun kafin malaman Turawa. A cikin duk abubuwan da suka tabi'iyya sun tabbatar da ana isa zuwa gare su ne a cikin tajriba. Su kuma dama Turawa mafi yawa ilmomansu suna kewayawa a cikin waɗannan tabi'iyya ɗin ne. Sannan akwai abubuwan da kuma ake sanin su bis sama, watan ta hanyar ji, an ji an faɗa, kamar abubuwan da suka shafi yare. A kamar yadda muka sani, duk da yake da wannan ma matsalan saɓani ne, shin halshe ko yarurruka akwai dama na ijtihadi da kiyasi a ciki ko babu? Kauli dai mafi shahara dai shine cewan yare ana istifadan su ne ta hanyar ji. A wannan abin da ya fi shahara kenan a wajen malamai. Bayan ya yi wannan taksimin na ilmoma gaba ɗaya, sai ya koma cikin ilimin shari'a ɗin kansa, afwan, ilimin da ba na shari'a ba. Sai ya kasa shi kashi uku. Ilimin da ba na shari'a ba a ganin Imamul Ghazali, al-Imamul Ghazali, to a nan ne maganan fardu kifaya zai shigo, cewa akwai wanda yake Mahmud, watan abin yabawa, kamar ilimin likitanci, sanin gwargwadon abin da ake buƙata don magani da sauran makamantan wannan, kamar ilimin hisab din don sanin a kwanakin shekara da sauran abubuwan da suke ta'allaka da wannan. Wannan Mahmud ne. To amma Mahmud din shi ma sai ya ƙara kasa shi biyu har yanzu: akwai kifa'i, akwai fadila. Akwai abin da in an same shi ya wadatar, watan gwargwadon bukatan al'umma a wannan lokacin, shine fardu kifaya din. Abin da duk ya karu akan haka kuma ana son shi, amma fadila ne, ya tashi a cikin fardu kifaya ya zama fadila, gwargwadon yadda al'umma ta zurfafa cikin bincike, ta zurfafa cikin ilimi, gwargwadon ruqiyyanta, gwargwadon ci gabanta, gwargwadon kasancewar da za ta yi a sahun gaba cikin abubuwan rayuwa. To haka ya raba su. Watan kashi na farko shine fardul kifaya din, wanda al'umma take buƙata a wannan lokacin na wannan fannonin ilimin, wanda idan babu su za a iya shiga cikin wani damuwa, mutane za su shiga cikin mashakka. Sai kuma wanda yake fadila, wanda yake ba haka ba, ƙari, watan ta'ammu, zurfafawa a cikin bincike har gaba da wannan, shi ma abin da ake so ne. Addinin Musulunci yana son bincike cikin fannonin ilimi na ɗabi'a domin ƙara riskan sirrorin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kauninsa. Sannan akwai abin zargi, watan mazmum, abin da ba a so a cikin wannan nau'o'i na ilmoma. Ya ba da misalin su kamar ilimin sihiri, ilimin tsafi, ilimin tsubbace-tsubbace, ilimin duba, ilimin abubuwa da wankin ido da makamantan waɗannan. Duka waɗannan duk da ilimi ne, to amma ilimi ne wanda ba su da amfani, kamar inda dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani: wa tabawu ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Watan ilimi na raba tsakanin masoya yana cikin ilimi wanda yake babu kyau, yana cikin wannan almazmum din, ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sannan ya kawo kashin ilimi na uku wanda shine al-ilmul mubah, watan wanda yake a mubahi ne, ba yabo ba fallasa, kamar ilimin waƙoƙin Larabawa, sanin waƙoƙin Larabawa, sanin ayyamul Arab qabla islam, sanin tarihin Larabawa da kissosinsu. Wannan ba yabo ba fallasa, sai dai idan mutum ya san wannan domin ya isti'ana da shi domin fahimtar Alkur'ani mai girma, domin ba za a fahimci Alkur'ani ba sai an fahimci bi'ar da Alkur'ani ya sauka a ciki. To wannan kuma ya zama mimma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Sannan al'ulumu shar'iyya. Al'ulumu shar'iyya wanda su ne kashi na farko da muka faɗa, al-Imam Ghazali ya kasa su kashi huɗu. Kashi na farko ya kira su usul. Waɗannan usul ɗin su ne Alƙur'ani, sunna, athar ɗin sahaba, Allah ya ƙara musu yarda, da ijma'in al'umma. Athar ɗin sahaba a nan yayi ilhaƙin su saboda sahaba su suka rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba za a iya fahimtar sunna da Alƙur'ani ba sai ta hanyar maganganun su, don su suka ruwaito mana. Mun sani ijtihadu sahabi ijtihadi ne kamar dukkan sauran ijtihadi. A da yawa daga tabi'ai sun saba da sahabbai a matsaloli da dama.
In matukan ba ijma'i ne sahabbai suka yi ba, ijtihadu sahabi ba hujja ba ne addini. Amma abin da yasa ya faɗi wannan, ya kawo maganan atharu sahaba, saboda da su ne suka rayu, suka san mulabasat, suka san asbab na saukan ayoyi, suka san dalilan da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abubuwa da yawa da ya faɗa, wanda yake duk wanda ba a gabansa aka yi ba bai samu wannan falalan ba, ba zai iya gane abubuwa da yawa da su sahabbai za su gane ba. Shi yasa ya tasnifin atharu sahaba a cikin waɗannan usul ɗin. Sannan bayan nan ya kawo furu', watan abubuwan da suke far'o'an wannan usul ɗin. Far'o'a a wajensa su ne abubuwan da za a iya istifadan su, watan za a yi amfana da su daga cikin wannan usul ɗin, wanda zahirin nassin usul ɗin baya ambatan su, amma za a iya ciratan su. Watan abubuwan nan dai da malamai suke faɗin su a fahawal khitabi da lahnul khitabi da dalilul khitabi. Watan akwai abubuwan da nassi bai ambace su ba, amma ma'anansu yana cikin nassin, har ya mafi abin da nassin ya ambata tabbata, ma'anan ya fi tabbata a kansu akan har abin da nassin ma ya ambata. To kaga irin waɗannan, a kamar yanzu misali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce wa sayyidina Hassan jikansa, ibni hadha sayyidun. Kaga tunda ya ce mashi sayyidun, min babu aula manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya zama sayyidun, wanda shi Hassan ma'ana alaihi salam ya zama sayyidun saboda shi. Kaga a nan za a ce nassi ya faɗi Hassan ne, Allah ya ƙara masa aminci, sayyid, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min babu aula ya zama sayyid. To wannan dai misalai suna nan sanannu ne. Sannan akwai lahnul khitab wanda yake gashi dai nasi ya faɗi wannan. To akwai kuma wani abu wanda shi ma yana da daraja irin wannan, shi ma ya shiga cikin wannan ma'anan, daidai yake da shi, dan nasi bai ambace shi ba baya nufin shi ma ma'anansa bai shiga ciki ba. Sannan akwai abin da ake cewa dalilul khitab, wanda shine mafhumul mukhalafa, watan abubuwa ne wanda ake istifadin su a cikin wasu mafahim har guda 10 ko fiye da haka ko ƙasa da haka dai gwargwadon maganganun malamai akai. Amma dai muhimmi shine watan sabanin akasin wannan abin. In na ce ba wanda ya zo sai wane, to kaga ina nufin da wane da wane da wane wanda ban ambata cikin ba wanda ya zo ɗin nan ba, ba su zo ba. In na ce wannan kyautan na wane ne, ina nufin ban da wane. To haka dai abin da za a ambata na sabanin abin da lafazi ya ambace shi. To kaga wannan duka abubuwa ne da ake amfana da su daga cikin nassi, amma ba ainihin nassin ba ne. Saboda aka yi sa su a matsayin furu. Sannan ya kasa su kashi biyu. Kashi na farko shine wanda ake amfana dan ibadun da suka shafi ibadan zahiri, ko abubuwan da zaka ce abubuwan da suka shafi fiqhu. Sannan kashi na biyu abubuwan da za a amfana da su suma wanda don ibadan batini, watan tasfiyan batini, shine abubuwan da ake ce ma isharat. Watan dole nassi yana zuwa da zahirin lafazinsa, sannan yana zuwa da isharat dinsa. Waɗannan isharat din su ne waɗannan lata'if din da daqa'iq da bayan Allah suke cirata daga cikin nassi, wanda yake ba a ambace su kirikiri ba, amma wani dalili zai sa a iya istifadan su, a iya amfana da su, wanda suke nuni zuwa ga kusantar da bawa da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin nassi. Dukkan waɗannan a wajen al-Imam al-Ghazali suna cikin waɗannan furu' ɗin. Bayan su akwai abubuwan da ya kira muqaddimat. Idan aka ce muqaddimat, su ne ulumul ala, watan ulumul ala kamar nahawu, kamar sarfu, kamar makamantansu, ilmoman da ba su ba gaya ba ne akan kansu, ilmoma ne da ake amfani da su domin a fahimci wasu ilmoma daban. Ana amfani da nahawu ne domin a fahimci larabci, da kila ta hanyar shi za a fahimci maganan Allah, a fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka shi ilimin ba gaya ba ne akan kansa, a ilimi ne da ake amfani da shi don fahimtar abin da wani ilimi ya kunsa. To haka dai akwai ire-iren waɗannan ilmoman, kamar ilmin arud. Ilmin arud ana koyan shi don a fahimci waƙa da ƙa'idojin da yake kunsa da waƙa. Saboda shi ala ne kawai, ba ilimi ne mai zaman kansa wanda yake ake amfani da shi don kansa ba. To bayan nan kuma ya kawo wasu ilmoma da ya tasnifin su ƙarƙashin mutammimat. Wata mutammimat a wajen su su ne ilmoma wanda suke su da kansu ba su ne ilmin shar'i ba, amma sai da su ake fahimtar shari'a, kamar ilmin usulul fiqh, kamar ilmin mustalahil hadith, misali ilmin diraya, Misali ilmul jarhi wa ta'dil, ilmu sanin mazajen hadisi, sanin tarihinsu, sanin wafayat ɗinsu, sanin duka waɗansu abubuwa da suka shafi waɗanda suka ruwaita hadisi. Waɗannan duka duk yanda mutum zai san su baya nufin ya zama malamin addini, baya nufin zai iya ba da fatawa a cikin addinin musulunci, baya nufin ya fahimci addinin musulunci, amma dai ya sami wasu mutammimat, ya sami wasu kayan aiki wanda da su ne za su taimaka cikin wancan ilimin na fahimtar addinin musulunci wanda yake cikin Alkur'ani, watan cirato hukunci daga Alkur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ijma'in sahaba da ijma'in malamai da sauran duka dai abubuwa wanda suke masadiru tashri'i da aka sani. Za a yi amfani da wannan ilmoman ne don su cika su taimaka. Don haka magabata, Allah ya saka musu da alkhairi, suka tsara mana tsarin bibiyan ilimi, tsari mai nagartan da yanzu zamani ya zo duk aka cakuɗa shi. A ka'idan su sukan fara wa ɗalibin ilimi da abin da muka karanta a baya na fardu ainin, abin da suka san cewa mutum yana buƙatan shi na farillan ainihinsa. Bayan nan da sun ga ya fara fahimtar wannan, shine fiqhun ibada, fiqhun da yake buƙata a matsayinsa na yaro ƙarami ko mai tasowa ko matashi a ɗaurul bulo. Bayan nan kila sai su dan taimake shi da abin da ya shafi wannan duka bayan haddace Alkur'ani mai girma, sai su bashi abin da yake buƙata na ilmul ala. Idan ya sami ilmul ala gwargwado, to shikenan sai ya amfani da wannan ilmul ala din wajen kuma ta'ammuk a cikin wannan fiqhun na ibada da yake ƙara faɗaɗawa gwargwadon bukatansa. A lokaci ɗaya kuma yana in ya kai wani matsayi, sannan sai a ɗauko mutammimat ɗin su kuma, watan abubuwan da suke cikawa ɗin, domin a in ana bukatan tabahur kenan da ta'ammuk a cikin ilimi. Amma farawa a saɓanin wannan tsarin ba abin da zai haifar kawai sai rudani. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.